Shekarar 1960 ne ƙasar ta Nijar ta kasance ƙasa mai cin gashin kanta bayan da ta samu 'yancin ta daga turawan mulkin mallaka na Faransa, abin da ya kai al'ummar ga zaɓen shugaban ƙasa daga farar hula, inda Diori Hamani ya kasance shugaban ƙasar na farko. To sai dai bayan shekaru 14 yana jagorancin ƙasar ne, a karon farko sojojin ƙasar suka kifar da gwamnatinsa a ƙarƙashin jagorancin Seyni Kountché, wani babban hafsan sojin ƙasar. Tun daga wannan lokacin, kusan lokaci zuwa lokaci sojojin ƙasar na yin dirar mikiya a fagen mulkin ƙasar, inda suke amfani da ƙarfin wutarsu su kifar da wata gwamnatin farar hula a ƙarƙashin dimokuraɗiyya. To wai ma ko me ke kawo sojojin su yi juyin mulkin? Ma'azu Bazo wani manazarci al'amuran siyasa ne a Nijar.
Eh, juyin mulki shi ko ne iri na ko ne hali ake ciki bai da kyau, sai in ta kama dole. In kamar dan ta ko bukatoci da muradun ƙasa su a cikin kila wakala, wannan dole nasu za su shigo su sa tsari a cikin ta yadda ake ciki. Ita doka ta hana su shiga siyasa, amma duk in sun shiga siyasa sun ɗauki mulki, to yawanci an samu matsala ne tsakanin 'yan siyasa. Ya zama tukwalla ƙasa ma an kai ga inda Allah da matsala ta yadda mulki. Amma ko gobe na maimaitawa, babu wani mulki mai kyau, babu wani mulki mai sha'awa, babu wani mulki wanda a abin yabawa kamar mulkin demokrasi.
A duk lokacin da aka samu juyin mulki a ƙasar, to babu shakka ana amfani da hujjoji daban-daban. Alhaji Jafar wani gogaggen ɗan siyasa ne, ya baiwa tashar DW irin nashi hujjojin da yake ganin ke kawo sojojin na yin kutse fagen siyasar ƙasar.
E, mu 'yan siyasa abun bakin ciki ne gare mu mu ji an yi ma ɗan siyasa juyin mulki, saboda mu siyasa ita ce muke. Amma kuma in ka duba, to ai siyasa an taɓa yin ta bata taɓa samun matsala ba, har Allah ya sa an ka ga gashi an girka siyasa ta kai kusan shekara 10 daidai cicif ba a samu matsala ba, har an ka zo an ka samu an ka mika mulki kuma ga wata zababbiyar gwamnati. To amma menene ya kawo wannan abun? Yawan juyin mulki su 'yan siyasa suke jawo shi. To don haka nan 'yan siyasa, idan siyasa Allah ya yi mana dawo wata mu ba kowa matsayin shi, kuma ya zamo darasi ga 'yan siyasa.
To amma kuma a yayin da ake ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi, wasu na kallon juyin mulkin ne a matsayin wani koma baya ga ƙasar, irin su Kadiri Gayu, wani matashi.
Juyin mulki na kaya ƙalubale, saboda duk abin da kun kai tare na zai komo a baya, tamkan an komo zero. Bancin demokarasiya tsakanin mu al'umma, tsakanin kasuwanci, komi kan dai ya miƙa an wahala. Kaga waɗanga irin juyin mulki na sama-saman ga suna towa da wasu abubuwa wanda mu baya ba mu san da su.
Ko da yake a dai share ɗaya an lura yadda a karon farko a tarihin ƙasar wannan juyin mulkin na baya-bayan nan ya samu karɓuwa ga wasu daga cikin al'ummar ƙasar, inda ake ganin sun juya wa tsarin mulkin demokradiyya baya. To ko me ya juyo hakan? Hassan Abdulkadiri, wani mai goyon bayan sojojin, cewa yi.
To in ka lura ka duba, za ka iske demokarasi ce, amma har ta zamanto kama kama karya. An sa bambanciya tsakanin mutane da mutane, tsakanin ƙabila da ƙabila, an kawo wasu suna 'yan sahun gaba, wasu suna 'yan gata da makamantansu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa talakawa suka yi ta maraba da yin addu'o'i ma a sirrance na Allah ya kawo abin da zai tumɓuke wa wannan mulki na demokarasi, saboda irin cin zarafi da cin kashi da ake matalakawa waɗanda ba su goyon bayan waɗanda ke mulki.
Wani babban kalubalen da al'umma ke fuskanta a lokacin mulkin sojojin shine na faɗar albarkacin baki. To sai dai kuma ga Umar Saidi, wani ɗan jarida, cewa yi.
Ba za a gama mulkin soja ba da mulkin demokaradiyya akan wannan ɓangare, saboda mulkin demokaradiyya ma da mutane suke gani, ai cikin mulkin demokaradiyya za ku ga mutane da dama, 'yan horar hula, 'yan jarida, mafi akasari ka hutu ka huɗu albarkacin bakinka kuma a liƙe ka.
Wannan juyin mulkin na baya-baya dai shine irin shi na biyar da aka samu tun daga lokacin farko da sojojin suka fara, yayin da aka samu yunkurin juyin mulki bil adadi a ƙasar, abin da ke kaita ga zama sahun gaba daga cikin takwarorinta na yammacin Afirka wajen yawan juyin mulki. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To a ƙasar Mali, 'yan jarida ne ke gwagwarmayar matsawa gwamnatin mulkin sojin ƙasar lamba don sako ɗan jarida Al-Hussein To.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau Mardich, 17 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 15 ga wata na 4 Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar da kuka ji wannan labari daga Deutsche Welle, A Isuhu Mamman ya yi tambayoyi akan abin da ya shahi dalilai na juyin mulki. Yau kusan shekara 51 kenan tun daga juyin mulki wanda Seyni Kountché ya yi ga ainihin wato marigayi a shugaban ƙasa wanda yake na ainihin wato farko, abin nan gaya da suna shine Diori Hamani. Kenan Kountché ya yi ma Diori Hamani juyin mulki, shine juyin mulki na farko. To, daga cikin tambayoyin da Isuhu Mamman ya yi shine mutane a da ba su buƙatar jagoranci na soja, amma yanzu sai aka ga wannan juyin mulki da aka gabatar ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani, za a iya samun kashi 80 da goma daga cikin 100 waɗanda suna maraba da wannan juyin mulki. Kuma sai aka samu canje-canje mafi bambanci fiye da dukkan wani juyin mulki da aka taɓa samu a baya a jamhuriyar Nijar. Wannan yana daga cikin abin da mutane suka yi maraba da wannan juyin mulki. Kafin a yi juyin mulki, 'yan siyasa sun zama kama karya, 'yan siyasa sun rarraba kanun mutane, 'yan siyasa sun haɗa ƙiyayya tsakanin mutane, 'yan siyasa sun karkasa mutane, wa'annan namu na, wa'annan ba namu ne ba. 'Yan siyasa sun mai da al'umma ta kasance wata irin al'umma ga ta ga kamar ta kawai. An kawo ƙiyayya da gaba da hushi an saya a tsakanin al'umma domin su riƙa cin karensu babu babbaka. Shi yasa aka amfani da wannan dama a wannan lokaci ta a yafe ma juna, saboda irin ƙiyayyar da siyasa ta haɗa al'ummar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, miji da mata, ‘ya'ya da uwaye, a cikin karce ana ƙiyayya da juna saboda me? Saboda siyasa. Ba a taɓa samun siyasar da ta cutar da al'umma ba kamar siyasa ta ƙarshen lokacin da aka yi juyin mulki. Ita ce siyasa ta tarayya. Kowane ɗan Nijar sai da ya ji a ga jiki nai. Kowane ɗan Nijar sai da ya gamu da ƙasƙanci. In dai ba ɗan siyasa su kake ba, to ko a ma'aikata ko a ina za a ƙasƙanta ka, za a walaƙanta ka. In ka yi rashin sa'a, ka yi sa'a ne, ba za a kore ka ba daga aiki, za a kai ka wani wuri inda ba za ka moraci aikin naka ba. Wannan duka abu ne wanda kowa ya sani. Wannan ba demokarasi ce ba. Shari'a za ta iya haɗa ka tsakaninka da wanda a ɗan siyasar su za a zo a ci zarafinka, a gwada maka jakkulla, a ci duk inda ka tafi ka tafi. Da nan hayya mai ba ta wannan nake ba, to da tawa hayya mai duk inda zan taya in tafi, kun babu inda zan zuwa. Kaga wannan ba siyasa ce, wannan kama karya ne. To wannan shine abin da aka yi ma al'umma kakin zakkuwar juyin mulki. Mutane sun yi shekaru tun kama mulkin tarayya suke addu'a, da suka ga ba ta hiyar kware ce ba, Allah ya kawo wanda za shi ma tarayya juyin mulki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shekaru na an kai ana addu'a. Amma mu muna da yaƙinin Allah na amsawa, dan ko Annabi Musa da yayi addu'a a halaka Fir'auna kusan shekara 50 sa'an Allah ya halaka Fir'auna. Shekara 50 da Annabi Musa ya addu'a ya ce Allah ya halaka Fir'auna. Da haka mu mun san addu'ar za ta karɓu, kuma ta karɓu. Muna da yaƙinin wata rana in muna raye in ba mu raye sai ayi tarayya juyin mulki. Saboda addu'o'in da bayan Allah suke yi dare da rana, zuciyoyinsu suna cike da baƙin ciki da damuwa na kama karyan da 'yan siyasa suke ma al'umma. To wannan shine sai Allah ya kawo juyin mulki ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kuma.
Kuma sai duniya ta ga cewa juyin mulki na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba ɗaya yake da kowane irin juyin mulki ba, saboda juyin mulki ne wanda babu hannuwan Turawa a ciki. Duk wani baturen da ke da base a ƙasar Nijar sai da Abdurrahman Tchiani ya gangare shi, kore shi, ya koma ƙasarsu. Yanzu mun zama cikin Nijar babu wata base ta Turawa a cikin ƙasar ga. Aka samu canje-canje waɗanda ba a taɓa yi ba tun madasar mulkin Nijar. A wannan lokaci wannan mulki ne wanda ya kawo tarihi a Nijar wallahi. Saboda an samu canje-canje wanda tun madasar Nijar ba a same su ba sai wanga lokaci. Da haka muke alfahari da wannan mulki, da haka muke addu'a akan wannan mulki, da haka muke ji mun iya ba da rayukanmu ga dukkan wanda ya ce zai walaƙaitar da wannan mulki wallahi. Saboda mun san ɗan son zuciya ne, mun san ba kowa na ba, mun san ƙasƙantacce na, mun san walaƙantacce na, mun san tozartacce na, mun san nisantacce na daga rahama ta Allah. Duk wanda ya fito ya ce za shi faɗa da wannan mulki, wai da tunanin cewa akwai wani abu da ake yi wanda ba daidai ba. Eh, akwai abin da ake yi wanda ba daidai ba, to ciki ikon siyasa na da aka hamɓarar. Kowa ya sani, duk 'yan Nijar muke, kuma muna na a cikin Nijar ko da aka fara siyasa tun daga Mamman Usman har zauke yanzu, kuma ga mu da ranmu ba mu mutu ba, da haka mun san komi. Wannan shine dalilin da yasa kaga 'yan Nijar sun goyi bayan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani 100%, saboda ya zo da sauyin da babu wani juyin mulkin da ya taɓa zakkuwa da irin wannan sauyi in ba wannan ba wallahi. An yi shi ne don talaka, an yi shi ne don kishin ƙasa, an yi shi ne don Nijar ta ci gaba, an yi shi ne don a ɗaga tutar ƙasar Nijar, kuma Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Ba wani ɗan Nijar yanzu da a ƙasar duniya wanda iya ce Nijar face duk inda yake sai an ce Nijar. Wannan shine sanadiyya mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Haka Allah ya tsare mu da shi, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya taimake sa, Allah ya kare mu da shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.